أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على من شرفت الصلاة بالصلاة عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Kamar yadda muka fara jiya muƙaddimar karatun wannan littafi mai albarka na Al-Irshadu fi ma'arifati hujjatillahi ala al-ibad na shehinmu Al-Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi, a inda jiya muka fara muƙaddimar wannan karatu muka gabatar da takaitaccen bayani akan shi ma'abocin wannan littafi, sannan kuma muka gabatar da takaitaccen bayani akan shi kanshi wannan littafi da za mu karanta kamar yadda ya gabata a jiya. Wanda a zaman mu na yau insha Allahu kai tsaye za mu tafi ga muƙaddimar littafi. Kamar yadda muka faɗa jiya muka ce akwai muƙaddimar littafi, akwai kuma muƙaddima ta ilimi, duk kusan suna tafiya ɗaya. Mun san kowane ilimi idan mutum ya tashi zai rubuta duk wani ilimi da muke gani littattafai na ulumu, akwai masail ko in ce muƙaddimarsa tana haɗuwa na daga muƙaddimar shi wannan ilimi da kuma masail da kuma abin da ake ce masa khatama na cika shi wannan littafi. Muƙaddimar littafi shine abin da muke ce masa nazariyar Arasto, an-nazariyatul arasturiya, wadda ake faɗa ta daga ta'arifin ilimi, gayar ilimi, fa'idar ilimi daga sauransu, wannan guda takwas ɗin da ake faɗa ru'usul tamani. Wannan shi ake cewa muƙaddimar ilimi. Akwai kuma muƙaddimar littafi shi kansa, wanda a jiya mun yi muƙaddimar shi wannan karatun namu ne muka ce al'ada dama akan ambaci takaitaccen bayani akan ma'abocin littafi da kuma takaitaccen bayani akan shi littafin, wannan ya gabata. Yau kuma insha Allah kai tsaye za mu tafi ga shi wannan littafi mai albarka Al-Irshad fi ma'arifati hujjatillahi ala al-ibad, inda za mu tafi kai tsaye ga muqaddima ta shi mawallafin wannan littafi a Sheikhul Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi, inda ya fara da faɗinsa: Bismillahir Rahmanir Rahim. الحمد لله على ما ألهم من معرفته وهدى إليه من سبيل طاعته، وصلوات الله على خيرته من بريته محمد سيد أنبيائه وصفوته، وعلى الأئمة المعصومين الراشدين من عترته وسلم، وبعد. Ya fara da buɗewa kamar yadda yake a al'ada ta malamai, Allah ya saka musu da alkhairi, don rubutu da ainihin littafi da za su yi sukan fara buɗewa da sunan Allah, su ce Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ko da sunan Allah mai kyauta a duniya mai jin kan mu'minai a lahira. Sukan fara da bismillah, wanda bismillah tana da matuƙar muhimmanci. Ba wai haka kawai malamai in za su fara karatu suke fara da bismillah da ambatan Allah da godiya ga Allah da kuma ainihin yin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abu ne wanda yake da asali a shari'a, shi sa malamai suke farawa Bismillahir rahmanir rahim. Muna fara wannan karatu kamar yadda ake cewa wannan ba'u din ta isti'ana ce, muna neman taimakon sunan Allah subhanahu wata'ala a cikin shi wannan karatu din da za mu fara. Kamar yadda ya zo a hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa kullu amrin bi balin la yubtada'u bismillahi fa huwa abtar. Cewa duk wani al'amari mai muhimmanci da za a fara shi ba a fara da sunan Allah, an ambaci sunan Allah a farkon wannan al'amari ba, ko menene, manzo Allah ya ce wannan al'amarin yankakke ne. Shi sa al'adar malamai sukan fara da bismillah da ambatan Allah. La yuftada'u bismillah da zikrillah, ambatan Allah nan ya haɗa da bismillah, ya haɗa da godiya ga Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, Ya ma hada hadda yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan duk yana nuna muhimmanci na yin basmala da farawa da sunan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin kowane abu da mutum zai yi. Ruwayoyi sun zo da yawa da suke ishara zuwa ga haka. Kuma hatta alqur'ani, kamar yadda ake faɗa, farko abin da ya fara sauka shine iqra, kai karatu ya rasulullahi. Da me za ka yi karatu? Bismi rabbikal, da sunan Ubangijinka. Iqra bismi rabbika, ka karanta, ka yi karatu da sunan Ubangijinka. Shi sa ko ayoyin Alkur'ani dai in muka cikin surorin Alkur'ani 114 tun daga Bakara har Nasi, in banda Bara'atun minallahi, za mu ga surorin na 113 duka kowace an fara da Bismillahir rahmanir rahim. Shi sa malamai al'ada sukan fara da basmala, dogaro da wannan a ainihin hadisi na cewa duk wani al'amari da mutum zai fara, in bai fara shi da sunan Allah ba, wannan abin yankakke ne.
Na'am.
To shi sa shi ma Shehun Al-Mufid ya fara da Bismillahir rahmanir rahim, ya buɗe wannan ainihin shimfiɗa ta wannan littafi, wanda a cikin wannan shimfiɗa, bayan godiya ga Allah, zai ambaci dalilin da yasa zai rubuta wannan littafi na tarihin Ahlul Bait alaihi salam da bayanin matsayinsu da duk abin da ya shafi rayuwarsu. Shine abin da zai ambata mana a cikin wannan ainihin muqaddama. Yake cewa alhamdulillahi alama alhama min ma'rifatihi wa hada ila ilayhi min sabili ta'ati. Dukkan godiya, alhamdu, dukkan nau'i na godiya, babu wanda ya cancanci wannan nau'i na godiyar sai Allah subhanahu wata'ala. Ga Allah suke wannan duk wannan nau'i na godiya. Ko ka gode wannan wani mutum in yi maka abu ka gode masa, godiya ta hakika wanda ya cancanci a yi masa wannan godiya shine Allah subhanahu wata'ala. Dukkan nau'i na godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda ya yi ilhama, wato ya kimsa wani abu na daga saninsa, sannan ya shiryar zuwa ga tafarki, sabili da'ati, tafarki na yi masa ainihin da'a da biyayya. Wannan kenan shine farawa. Duk yana cikin wannan menene, duk farko ne yana fara da ambatan Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda muka faɗa, ya zo a cikin ruwaya, duk wani al'amari mai muhimmanci in ba ambatan Allah subhanahu wata'ala ba, wannan abin yankakke ne. Sannan ya ƙara da ya ci gaba da cewa wasalawatuhu, da salatinsa, tsira da amincin Allah subhanahu wata'ala su tabbata ga manzan Allah, ala khirati, a bisa zaɓaɓɓensa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, min bariyatihi, na daga halittarsa da Allah ya zaɓe shi a cikin wannan halittun nasa, Muhammadin, shine annabi Muhammad, sayyid anbiya'ihi, shugaban annabawan Allah, wa safwatihi, kuma ainihin tatacce da Allah ya zaɓa a cikin halittunsa kuma a cikin annabawansa.
Na'am. La ilaha
Wa alal a'immatil ma'sumiyin, ya ce Allah dai kai tsira da amincin nan naka a bisa a'imma, jagororin nan wanda zan yi bayanin su a cikin wannan littafi nawa. Ar-rashidina, masu shiryawa, min itratihi, na daga ƴaƴan ɗakin manzan Allah. Allah kai salati gare su.
Sallallahu alaihi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sannan yake cewa wa sallama, da dai sallama da aminci Allah ka yi gare su. Kuma shi ma wannan abu ne wanda yake a cikin addini, matsala ta salati sananne ne, muhimmancin salati, falsafa salati da asalin salati addini duk sananne ne. Ruwayoyi sun zo da ayoyin Alqur'ani. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ali Muhammad. Cewa lallai Allah da duk rundunar mala'iku me suke yi? Yusalluna, Allah suna rundunar mala'ikunsa suna yin salati ga annabi. Sai Allah ya ce to ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Allah bai ce ya ayyuhan nasu. Wato salatin manzo Allah sai masu imani. Yake cewa to ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi salati a gare shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To da haka shi sa al'adar malamai, kamar yadda muka fara faɗa, suke fara gabatar da ambatan sunan Allah a cikin duk a ainihin abin da za su yi, kuma abin ne wanda yake mustahabbi. Ya zo a cikin ruwayoyi, kamar akwai ruwaya ta Imam Hassan al-Askari da aka rawaito daga Imam Hassan al-Askari, ita ma a cikin wannan ruwayan da yake cewa alamatul mu'min khams, Da a cikin wannan alamomin mumini da al-Imam Al-Hasan Al-Askari ya ambata, alamomin mumini guda biyar ne ya faɗa.
Masha Allah.
Akwai at-takhattum bil yamin, sa ainihin zobe a hannun dama, yana nuni ga alamar mutum mumini ne. A ciki ya ambata da ziyaratul arba'in, ziyara 40 ta al-Imam Hussein alaihi salam. Sannan ya ce da farawa da ambatan Allah, basmala, Bismillahir rahmanir rahim a cikin komai. To bayan haka yake cewa wa ba'adu, bayan haka, wa ba'adu, wannan da ake cewa qablu wa ba'adu qala al idafa ahsantu.
Na'am. Na'am.
Yake cewa bayan haka fa inni, jawabi bayan haka yake cewa fa inni, lallai ni ɗin nan niwa الشيخ المفيد محمد بن محمد بن نعمان البغدادي yake cewa to ni ɗin nan muthbitun bi tawfiqillahi wa ma'unatihi ma sa'alta ayyadaka Allah ithbatahu min asma'i a'immatil huda alayhim salam. Yake cewa ni ɗin nan Sheikhul Mufid da tawfiqin Allah da datarwa Allah subhanahu wata'ala wa ma'unatihi da taimakon Allah, yake cewa zan tabbatar maka, rubuta maka wannan littafi da yake magana, ma sa'alta, abin da ka tambaye ni ni ɗin nan rubuta maka, ayyadaka Allah, Allah ya karfafe ka, ithbatahu, abin da ka nemi in tabbatar maka da shi, min asma'i a'immatil huda, na daga sunayen a'imma na jagororin shari'a, wa tarihi a amarihim, da tarihin shekarunsu, wa zikri mashahidihim, da kuma yin bayani na mashahid, yanayin yadda suka rayu, wa asma'i auladihim, da kuma sunayen ‘ya'yansu, duk zai kawo ‘ya'yan a'imma alaihim salam, wa turafi, jam'i na ɗar kamar ghuraf, yake cewa to wa turafi min akhbarihim, wa turafin min akhbarihim, da kuma wani ɓangare ko kuma ɗan abin da ake cewa ɗan lasa maka gishiri a baki na daga menene labaransu.
Na'am. Amin. Mhm. Mhm. Mhm.
Wato duk abin da zai ambata tare da girman wannan littafi da faɗinsa da yadda ya bayani mai kyau a ciki, to wani ɗan kama a ɗan lasa ma zuma a baki ne na labaran Ahlul Bait alaihi salam, wato na tarihin rayuwarsu. Al-mufidati li ilmi ahwalihim, wadda za ta fa'idantar da kai wato sanin abin da ya faru na rayuwarsu, ka san rayuwarsu. Me yasa duk zan rubuta maka wannan? Sheikhul Mufid yake cewa litaqifa ala zalika, dan ka tsaya kan haka ka sani, wato ka karanta ka sani, wuqufal arifi bihim, tsayawa sani na sanin wanda ba wai kawai ka karanta siyarsu ba, a ka karanta ka san su kuma. Kamar yadda yake cewa man mata walam ya'rif imama zamanihi mata maitatil jahiliya, duk wanda ya mutu bai san imamin zamaninsa ba ya mutu mutuwar jahiliya.
Na'am.
Mutuwar jahiliya ita ce mutuwar kafirci da nifaqa. Kuma mafi kusa adina ko sani wanda yake na wajibi, mafi kusa sanin da mutum zai yi musu waɗannan imamin na zamaninsa, sanin da zai masa da a'imma, sanin da zai musu shine musu sanin, wato sani na shakhsiyarsu, ya san tarihinsu da kasancewarsu, wato wajibi ne yi musu da'a, ya san abin da ya ta'allaka da su. Wannan shine mafi kusan sani da zai musu. Na'am, in ya san su fiye da haka, duk sanda mutum ya zurfafa cikin sanin Ahlul Bait alaihi salam, Allah yana ƙara kusanta shi da su. Gwargwadon yadda ka san abu, gwargwadon yadda aka ƙara ƙaunar shi, gwargwadon yadda aka ƙara kiyaye girmansa, gwargwadon yadda za ka ƙara ainihin kambama shi, ka ɗauke shi da muhimmanci. To yake cewa to dan ka san su irin wannan sanin zan baka tarihin rayuwarsu da yadda suka rayu da matsayinsu da falalolinsu. Yake cewa wa yadhharu laka al-farqu ma bayna ad-da'awi wal i'tiqadat fihim, sannan ya bayyana maka abin da yake na menene na da'awoyi, abin da ake kawai ana faɗa game da su, wal i'tiqadat, da abin da ake faɗa kuma da abin da yake na ainihin itiqadi fihim, ainihin game da su a cikin su Ahlul Baiti. Yake cewa fatumayyiza bi nadrika fihi ma bayna shubuhati minhum wal bayyinat, sannan ka bambance abin da yake a cikin Ahlul Baiti na daga abin da yake shubuha ne, yayi kama da gaskiya amma ba gaskiya ba ne abin da ake faɗa, da kuma bayyana da abin da yake na dalili da hujjoji.
Mhm. Mm. Ƙwarai.
Ya ci gaba da cewa wa ta'tamidu al-haqqa fihi i'timada dhawi al-insafi wad-diyanat, sannan ka dogaro akan gaskiya da sanin gaskiya a cikin tsayawa nan da aka yi cikin sanin tarihinsu.
Yake cewa dogaro na zawil insafi, ma abota ainihin insafi, adalci da kyautatawa da daidaito, yake cewa wa da kuma addini.
Mm. Na'am, na'am, na'am.
Yake cewa wa ana mujibuka ila ma sa'alt, yake cewa ni ɗin nan a Sheikhul Mufid, to zan amsa maka abin da ka nema. Shi ya nema wato ya mai duk waɗannan bayanan, ya bashi labarin a'imma alaihi salam, ya ainihin faɗa masa ta abin da ya faru a rayuwarsu, ya faɗa masa sunayen 'ya'yansu da sauran abubuwa da suka shafe su.
Mm.
To shine yake cewa to zan maka wannan, wato mujibuka, zan amsa maka ma sa'alta, abin da ka tambaya, wa mutaharrin fihi al-ijaz wal ikhtisar hasaba ma athartu min zalika wal tamast. Yake cewa wa mutaharrin, ina mai ainihin nufi na da kula da me a ciki yayin da nake wannan rubutu na wannan littafi na tarihin a'imma.
Mm. Mm.
Yake cewa fihi al-ijaz wal ikhtisar, zan ainihin lura da al'amari na ijaz.
Mm.
Wace ijazi? Wato taƙaice, wato a samu mutum ya yi magana da lafazai yan kaɗan, kalmomi yan kaɗan, amma suke cike suke da ma'anoni masu yawa. Da kuma taƙaita ikhtisar, wasu kace akwai wanda suke cewa da ikhtisar da ijaz duk ma'anarsa ɗaya, shine taƙaitawa. Wasu kuma suna bambancewa cewa ijazi shine ka zo da lafazai yan kaɗan amma ma'anoni wanda suke masu yawa tinjin. Shi kuma ikhtisari suka bambance cewa na'am, kamar yanzu ka nakalto wani abu ko wasu maganganu ko abin da ya faru daidai da yadda yake ba tare da ka juya wannan ma'anar ba, amma menene, sawa'un ka zo da shi da lafazai masu yawa ne ko kuma lafazai wanda suke a mabambanta da yadda aka nakalto. Misali yanzu in je in karanta hadisi in kawo ma'anarsa amma ba tare da na zo da wannan lafazin ba. Wasu kuma ba sa bambancewa. Yake cewa to zan maka haka, in taƙaice, in takaita a cikin duk abin da zan zo da shi, zan zo da lafuza a wanda suke yan takaitattu amma da ma'anoni masu yawa kuma cikin takaitawa. Hasar ma athartu min zalika, yake cewa gwargwadon yadda na samu na daga haka a cikin ruwayoyi, duk ruwayoyi ne, tarihi ne zai yi sardi, amma menene, ya dogara da duk ruwayoyin da suka zo gare shi. Kamar yadda muka sani, babban malamin hadisi ne, malamin aqida ne, jiya duk mun yi bayanin sa.
Mm.
To wannan ruwayoyin da suka zo gare shi, shi zai amfani da su wajen ba da labarin abin da yake cikin ruwayoyi na tarihin a'immatu Ahlul Bait.
Mm. Na'am.
Yake cewa wal tamasta, kamar kuma yadda kai ma kai iltimasi ka nema, la'alla zai yi kamar yadda ake bambancewa, zai yi malami ne shi ma wanda ya nema ko ma abocin ilimi ne, kamar yadda muka san malaman mu suna bambance mana cewa akwai, in an ce iltimasi shine talabul musawi min al musawi, in muna daidai da daidai da kai, in na nema a wajen ka sai a ce iltimasi. In na sama kuma ya bawa na ƙasa umarni sai a ce menene? Sai a ce umarni ne. Akwai kuma talab, akwai iltisami, akwai amr, akwai umarni, akwai kuma addu'a.
Talab akwai amr. Mm.
Wato nau'i na umarni uku ne. Idan wato wanda yake na ƙasa ya nemi a wajen abu na sama sai a ce masa menene?
Mm.
Addu'a, addu'a wato min ad-dani ila al-ali, kamar yadda muke roƙon Allah, saboda mu makaskanta ne muka roƙi Allah sai a ce sun yi addu'a.
Na'am. Addu'a kamar da Allah. Maka jalalu.
Shi kuma iltimasi fa min al-mutasawiyain, madaidaita. Sai kuma ainihin umarni, shi kuma umarni shi ne na sama ya umarni da na ƙasa, sai a ce ya umarce, sai Allah ya ce Allah ya umarce mu, sai Allah sama yake da mu. To yake cewa kamar yadda kai iltimasi ka nema, ma wasu ba sa bambance waɗannan ma'anonin. Yake cewa wa billahi afiqu, da Allah nake ainihin amincewa cikin wannan abu da zan yi.
Mhm, mhm.
Wa iyyahu astahdi ila sabilir rashadi, kuma shi kadai iyahu, wannan yayi taqdimi, ya kaddama da mai maf'ulin bihi.
Na'am. Shi kaɗai can.
Na'am.
Shi kadai nake nema menene a wajensa nake astahdi, neman ya nuna min hanyar wannan shirya zuwa ga hanyar shirya.
Mm.
Kamar yadda ake ta yanzu nan ya wato yake cewa wannan tana cikin hikima ta zance, wato da gwanan cewa astahdi ila sabilir rashad. Dama ai sunan littafin menene?
Mm.
Al-irshadu fi ma'rifati hujjatillahi ala ibad.
Allah.
To a wajen Allah nake astahdi, nake neman shirya ko ya nuna min hanyar shirya, kamar yadda wasu ake bambance ma bambanci tsakanin ainihin al-irshadu da kuma ainihin al-hidayah.
Mm. Na'am.
Mar wani sai Allah ka ga hanya, a nuna maka hanyar ka ganta, da kuma bambanci akwai tsakanin ka ga hanya sannan kuma ka bi ita hanyar. Shi sa ce Allah ya nuna masa ainihin ya taimake shi, ga Allah yake neman amincewa. To wannan shine muqaddima za mu fahimci a Sheikhul Mufid rahmatullahi alaihi a wannan muqaddima dalilin da yasa ya rubuta wannan littafi.
Shine wani daga cikin bayan Allah mu'minai ya nemi ya rubuta masa littafi game da rayuwar a'immatu Ahlul Bait alaihi salam guda 12 na, ya faɗa masa sunayensu, ya faɗa masa ainihin tarihin rayuwarsu da yadda suka rayu da duk abubuwan da suka faru game da su, shine da kuma falalolinsu.
Na'am.
Kuma kamar yadda muka faɗa cewa wannan littafin ya haɗu da gaba akwai babi babi a ciki. Jiya duk mun yi bayani ko na babi akwai fasali a cikinsa, fasaloli a cikinsa, wanda yanzu za mu shiga babi na farko wanda yake magana akan Imam Ali alayhi salam, shine imami na farko, wanda kusan mai mujalladi ne za mu ga kamar wannan nawa mujalladin farko gaba ɗaya na magana akan Imam Ali ne alayhi salam.
Mm. Na'am.
Sai kuma wanda yake magana sai akan mas'ala Imam Hussein alaihi salam, inda shi ma ya faɗaɗa mas'ala Ashura da duk sauran a'imma yayi magana sosai akai.
Ya Allah.
Insha Allah muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu tawfiki da albarkar su alaihi salam.
Amin. Amin.
Yake cewa babu, yake cewa babu, wato ma'ana wannan babi ne, ai haza babu, wannan babi ne. Menene yake cikin wannan babin? Yake cewa al-khabaru an amirul mu'minin alaihi salam, cikin bayani na labari ko zance da batu akan Imam Ali alaihi salam.
Mm.
Yace mai amirul mu'minin alaihi salam, kamar yadda muka sani cewa menene wannan laƙabi ne da muke cewa mukhtas amirul mu'minina a wajen mu, cewa shi ne Imam Ali alaihi salam.
Mm.
Babu wani amirul mu'minina in ba Imam Ali ba, babu wanda yake da wannan laƙabin sai Imam Ali alaihi salam.
Allah.
Shine wanda yake tabbatacce aqida mu kamar yadda ya zo daga ruwayoyi na Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am.
In an ce amirul mu'minin kai tsaye Imam Ali ne, babu wani amirul mu'minin ko a imma ba a ce masa amirul mu'minin alaihi salam, shi kadai ne amirul mu'minin.
Mm. Allah.
Shi sa wani ya shigo wajen Imam Ja'far Sadiq alaihi salam yake ce masa assalamu alayka ya amiral mu'minina. Imam Ja'far Sadiq ya miƙe zambar ya ce ma dakata, ya ce wannan laƙabi ne da yake banci kakana Imam Ali alaihi salam, ya ce shi kadai ne amirul mu'minin, sarkin mu'minai.
Ya Ali, ya Ali.
Allah.
Ya ce cewa to in Imam in Qa'im al-Mahdi ya bayyana ne da me za mu kira shi? Ya ga mai cewa sai assalamu alayka ya baqiyatul la ruwaya akwai ruwayoyi da suka bayani cewa wannan lafazi na amirul mu'minin a wajen mu Imam Ali ne kawai ake cewa amirul mu'minin. Na a wajen wanda suka saba mana, kamar yadda malaman tarihinsu suka nakalto cewa amirul mu'minin wai farkon wanda aka fara yau laƙabi da amirul mu'minin shine Umar bin Khattab, kamar irin su a Yaqubi sun nakalto, irin su Tabari ya kawo ruwaye a cikin tarihi cewa Yahuda su suka fara yawa Umar bin Khattab laƙabi da amirul mu'minin.
Ya.
Wannan zance kuma ba haka yake ba, domin ko a cikin littattafan nasu akwai ruwayoyi da suka tabbatar da manzo Allah shi wa Imam Ali alayhi salam laƙabi da sarkin mu'minai, kuma shi ma Imam Ali ya faɗa a wata ruwaya a cikin littattafan sai yana cewa Imam Ali yana cewa ba wanda zai yi da'awar wannan laƙabobi sai maƙaryaci bayan ni.
Mm.
Al-muhim shi yasa yake cewa al-khabaru an amirul mu'minina, ko bai kama sunan Imam Ali ba mun san cewa da wa yake magana, Imam Ali ne, saboda a wajen mu babu wani amirul mu'minina sai Imam Ali alaihi salam.
Ya Ali. Ƙwarai.
Yake cewa awwalu a'immatil mu'minina wa wulatul muslimina wa khulafa'ullahi ta'ala fi ad-din ba'da rasulillahi as-sadiq al-amin محمد بن عبد الله خاتم النبيين صلوات الله عليه وآله الطاهرين، أخوه وابن عمه ووزيره على أمره وصهره على ابنته فاطمة البتول سيدة نساء العالمين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه علي بن أبي طالب بن هاشم بن عبد المناف سيد الوصيين عليه أفضل الصلاة والتسليم. Yake cewa awwalu, yake cewa shine na farkon ainihin a'immatul mu'minina, limaman mu'minai.
Mm.
Awwal a'immatul mu'minina, na farkon limaman mu'minai, wato a'imma guda 12 Imam Ali shine na farkon su. Kuma duk wani mu'mini Imam Ali ne limamin sa na farko, kamar yadda tabbata a ruwaya a cikin littattafan mu da littattafan wanda suka saba mana cewa Imam Ali alaihi salam yana faɗa yana cewa babu wata aya da za ta sauka da Allah zai yi khidabi ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, face ni ne na farkon misdaƙin wannan aya, ni ne na gaban mu da ake nufi da mu'minina. To shi yasa yake cewa awwala a'immatul mu'minina, farkon Ainihin na farko a cikin limamai na muminai shine Imam Ali. Limaman nan guda 12 na muminai, to Imam Ali alaihi salam shine na farkon su. Wa wulatul muslimina, kuma wanda suke wasu majibinta al'amarin musulmai, Imam Ali ne maulal mu'minina, maulal muslimina. Wa khulafa'ullahi ta'ala, kuma khalifofin Allah subhanahu wata'ala nan guda 12, to Imam Ali ne farkon su. Fi dini, a cikin addini, ba'da Rasulullahi sadiq al-amin, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to Imam Ali ne ake cewa lamba ta farko. Bayan manzon Allah ya koma ga Allah, Imam Ali ne limami, shine imami, shine khalifa na manzon Allah. Sannan lamba ta biyu ƴaƴansa guda 12 nan na zuri'arsa. As-sadiq al-amin, wanda yake ainihin mai gaskiya kuma amintacce, kamar yadda muka sani wannan laƙabi ne da ainihin mushrikai da kansu suka yi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda gaskiyarsa da ainihin ruwan amanarsa.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Yake cewa Muhammad ibn Abdullahi khatamin nabiyyin, wa kake nufi da mai gaskiya kuma ainihin amintacce? Yake cewa shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khatamun nabiyina, cikamakin annabawa, salawatullahi alaihi wa alihi tahirina, ainihin salatin Allah su tabbata a gare shi da ‘ya'yan gidansa tsarkaka.
Amin.
Yake cewa akhu, kaga shi Imam Ali nan akhu dan uwan manzan Allah ne, kamar yadda muka san a tarihi ya tabbatar cewa manzan Allah lokacin da aka hijira zuwa ga Madina ya tattara, ya yi abin da ake cewa ta'akhi tsakanin muminai.
Mhm.
A lokacin Imam manzan Allah ya haɗa Imam Ali cewa shine dan uwansa, kuma dama dan uwansa ne a jini, dan uwansa ne kuma a addini, dan uwansa ne a haƙiƙa, dan uwansa ne a hasken haske.
Addini. Na'am. Mm.
Yake cewa wa ibnu ammihi, kuma dan amminsa ne, kaga dan uwansa ne a jini.
Sallallahu. Ƙwarai.
Wa waziruhu, kuma shine wazirinsa. Duk wannan magana da yake faɗa zai zo ya tabbatar da su da hadisai tabbatattu ingantattu. Sannan kuma wazirin manzon Allah ke shine Imam Ali, ala amrihi, a ainihin al'amarinsa, wa sihri, kuma sirikinsa, ala ibnatihil Fatimatal Batul, ta ɓangaren ƴarsa Fatima az-Zahra salamullahi alaiha al-Batulu, wacce take ainihin an fassara wannan kalma ta al-Batul, malamai sun yi bayani da yawa kanta.
Sallallahu alaihi. Allah alaiha.
Daga ciki an ce mai yawan ibada, daga ciki aka ce mai koma ga Allah subhanahu wata'ala, daga ciki mai yankewa ainihin ga mata, daga ciki aka ce albatul, daga cikin ma'anoninta a wata ruwaya aka ce wacce ba ta ainihin jinin haida.
Haila.
Kamar yadda ya zo a ruwaya an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ake ce masa ya Rasulullahi, ka kira Maryam albatul kuma ka kira Fatima albatul. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka tambaye shi, to me yasa ka kirawo ainihin Fatima ainihin, ko menene ma'anar batul ɗin nan da kake kiran Maryam kuma kake kiran Fatima? Manzo Allah yake cewa wacce bata taba ganin jini ba, shine ma'anar albatul daga cikin ma'anonin da aka rawaito.
Mm. Ya Allah.
Kuma kamar yadda muka sani a cikin ruwayoyi da yawa muka koma a cikin littattafan mu cewa ainihin matan annaba ko ƴaƴan annabawa ba sa ainihin wannan ainihin jini. To Imam Ali shine sarkinsa ta ɓangaren ai Fatimatul Batul ɗin nan, kuma sayyidatu nisa'il alamin, wacce take shugabar matan duk duniya, kamar yadda ya tabbata a ruwayoyi na Ahlus sunna wal jama'a da kuma ruwayoyin ainihin shi'a imamiyya ithna ashariya ayyadahumullah. Yake cewa amirul mu'minina, kuma shine sarkin mu'minai. Mun yi bayanin cewa amirul mu'minina laqabi ne da yake banci Imam Ali alaihi salam. Yake cewa Ali ibn Abi Talib, yake cewa shine dai Ali dan Abi Talib, duk da nake ma bayanin sa ne wannan matsayi da martabobi, shine Ali dan Abi Talib.
Salawatullahi alaihi.
Da Ali ibn Abdul Muttalib dan Abdul Muttalib ibn Hashim dan Hashim ibn Abdul Manafi dan Abdul Manafi, sayyidul wasiyina, shine shugaban wasiyai. Da annaba suna da wasiyai, Allah annaba 124,000, kowane annabi yana da wasiyinsa. Waye wasiyin manzo Allah? Yake cewa Imam Ali ne. Kuma bayan kasancewarsa wasiyin shugaban annabawa, shine shugaban wasiyan nan gabaki ɗayansu.
Na'am.
Alaihi afdalus salati wassalam. Yake cewa gare shi mafificin salati, mafi ɗaukakar salati da sallama da tsira da aminci su tabbata a gare shi. Kunyatuhu Abul Hasan, yake cewa alkunyarsa da ake masa Abul Hasan. Kamar yadda muka sani, Larabawa Ba su cika kama suna su ambata ba, suna amfani da alkunya. Muna da abin da ake cewa alkunya, muna da abin da ake cewa laƙabi, muna da abin da ake cewa suna. Sunansa Aliyu, laƙabinsa yana da laƙubba da yawa: Amirul Mu'minina, Sayyidul Muslimina, Qa'idul Ghurril Muhajjilina. Sunaye ga sunan laƙubban Imam Ali, masha Allah. Amma laƙabin da yake bance shi daga cikin shine Amirul Mu'minina alaihi salam. To yake cewa kunyatu Abul Hasan. Ita kuma alkunya, kamar yadda muka sani, tana fara da Abul Hasan ne. In aka ce abu kaza, wato baban kaza, kamar yadda alkunya manzo Allah shine Abul Qasim. Yake cewa wulida, an haifi Imam Ali alaihi salam bi Makkata fil Baitil Harami. An haifi Imam Ali alaihi salam a garin ainihin birnin Makka, fil Baitil Harami, a Baitul Haram, a cikin ainihin ɗakin harami, wato a harami aka haifi Imam Ali. Kamar yadda ya tabbata a tarihi cewa wanda aka haifa a Ka'aba, babu wanda aka haifa a cikin ɗakin Ka'aba sai Imam Ali alaihi salam. Wannan ita ma falala ce daga cikin falalolin Imam Ali, cewa a ɗakin Ka'aba ma yake lokacin da ta zo tana tawafi, sai da Fatima bintu Asad, bayanin ta zai zo yanzu, ainihin ta shiga ta haife shi a ɗakin Ka'aba, cikin ɗakin Ka'aba. Da ruwayoyin ainihin Ahlus Sunna wal Jama'a da ruwayoyin Shi'a, duk da dai daga baya, kamar yadda muka sani, duk wata falala Amirul Mu'minin Imam Ali alaihi salam sai an ƙoƙari a canza mata fuska, sai an ƙoƙari a murguɗa ta, aka kirkiro cewa ai akwai Hakim bin Hakim da aka haifa a cikin ɗakin Ka'aba shi ma, wanda magana gaskiya Imam Ali alaihi salam shine kadai wanda aka haifa a cikin Ka'aba, ɗakin Allah.
Ƙwarai da gaske.
To yake cewa wulida bi Makka fil Baitil Haram, an haife shi a birnin Makka, ainihin a Baitul Haram, a cikin harami, a ɗakin Allah subhanahu wata'ala, Alka'aba. Yake cewa yaushe aka haifi Imam Ali? Yawmal juma'ati, ranar Juma'a, a thalith ashar min Rajab, ainihin 13 ga watan Rajab, sanata 30 min amil fili, shekara ta 30 bayan shekarar giwaye aka haifi Imam Ali. Wato an haifi manzo Allah a shekarar giwaye, shi kuma Imam Ali alaihi salam an haife shi shekara 30 bayan shekarar giwaye. Kaga kenan tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da Imam Ali shekara nawa kenan? Shekara 30. Sai da manzo Allah ya cika shekara 30 a duniya sannan aka haifi Imam Ali. Bayan shekara ainihin 13 aka yi hijira. To yake cewa amal fili, a shekarar giwa. Mun san shekarar giwa akwai sura guda a cikin Alqur'ani, a Suratul Fili, surar giwa, wajen mun san me faru a wannan shekara na mu'jiza. Daga cikin mu'jizozin da suka faru a shekarar da aka haifi manzo Allah akwai ainihin Abraha da ya zo, sarkin Yaman ko sarkin Habasha da ake cewa, ya zo zai rushe ɗakin Allah, Allah ya saukar da wannan tsuntsaye suka jefe shi da duwatsun gidan wuta. Wannan sura ce a cikin Alkur'ani. To a wannan shekarar da abin ya faru aka haifi manzo Allah. To bayan shekara 30 shi kuma Imam Ali aka haife shi. Walam yulad, a Shekul Mufid yake cewa kaga lam yulad, ba fa a haifa ba, wa qablahu wala ba'dahu, kafin Imam Ali ba a haifa ba, kuma bayan Imam Ali ba a haifa ba. Me ba a haifa ba? Mauludun, wani abin haihuwa, fi Baitullahi ta'ala siwahu, a cikin ɗakin Allah, siwahu, banda Imam Ali babu wanda aka haifa a cikin ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abu ne tabbatacce, kamar Hakimu ya kawo a cikin Al-Mustadrak da yake cewa tawataratil akhbaru. Aka Al-Hakim Nisaburi ya faɗa cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini, yake cewa labarai sun kai haddin tawaturi, ruwayoyi na cewa an haifi Imam Ali alaihi salam a ɗakin Ka'aba. Na'am, sun kirkiro wasu ruwayoyi daga baya an ce ai an haifi, duk da dai mun san cewa abu ne sananne, duk wata falala ta Imam Ali za a murguɗa ta. Manzo Allah ya ce ni birnin, ainihin ni birnin ilimi ne, a ƙofar shigowa birnin ilimin sai a kirkiro a ce ai wane ne ainihin rufin birnin, wane ne ban sa ɗakin, wane ne kaza, wane ne kaza, wane ne. To haka ake taiwa Imam Ali, a yaƙe shi ta kowace fuska, yaƙa Imam Ali ake har yau ba a gushe ba ana yaƙarsa. To wannan falalan ba sai da aka kirkiro wani aka ce ai shi ma a Ka'aba aka haife shi, amma a gaskiya Imam Ali ne aka haife shi a cikin ɗakin Ka'aba. Yake cewa ikraman, me yasa aka haife shi a ɗakin Ka'aba? Girmamawa ne min Allah ta'ala, daga Allah madaukakin sarki yayi wa Imam Ali alaihi salam wannan girmamawar, lahu bi zalika, gare shi akan haka yasa aka haife shi a cikin ɗakin Allah, dan Allah girmama Imam Ali, wa ijlalan, da bashi girma da matsayi, li mahallihi fi ta'zimi, ga wanda yake mahallinsa ne wannan a haife shi a ɗakin Allah subhanahu wata'ala, wanda Ka'aba ta tsage ainihin Mahaifiyarsa ta shiga ta haife shi a ciki. Wannan asarin har yanzu yana nan a jikin ɗakin Allah subhanahu wata'ala kamar yadda muka sani. Wannan shine Imam Ali alaihi salam. Ya ci gaba da cewa wa ummuhu, ita ko mahaifiyar Imam Ali wace ce? Yake cewa Fa'imatu, ita ce Fa'ima, Fa'imatu ibn Asadin, Fa'ima ya Asad ibn Hashim, yar Hashim ibn Abdul Muttalib, Abdul Manaf radiyallahu anha. Fa'ima yar Asad ita ce mahaifiyar Imam Ali alaihi salam, ita ma ba Hashimiya ce. Wa kanat kal ummi, kaga mahaifiyar Imam Ali ta kasance kal ummi, a matsayin mahaifiya, kamar mahaifiya li rasulillahi, ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rubbiya fi hijriha, an raini manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a ɗakinta, ko kuma an raine ta a ƙarƙashin kulawarsa, ta kula da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa kana shakiran libirriha, kuma manzon Allah ya kasance yana mai godiya kamar yadda ya zo a ruwayoyi ga kyautata wannan da ta yi masa. Akwai ruwaya da manzo Allah yake cewa hiya ummi ba'da ummi, ita ce ta kasance mahaifiyata bayan mahaifiyata da ta haife ni.
Allahu akbar.
To ita ce mahaifiyar Imam Ali. Yake cewa wa amanat, kuma mahaifiyar Imam Ali nan fa ta yi imani bihi, da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fil awwalin, cikin farkon wanda suka yi imani da manzon Allah akwai mahaifiyar Imam Ali daga mata.
Masha Allah.
Wa hajarat, kuma bayan falalar imani ta kuma samu falalar mai hijira. Lokacin da aka yi hijira, lokacin Imam Ali da ya ɗauki gayyar fadimomi da ake ce musu fawaɗin, da matarsa Fadima da fadimomi na Banu Hashim, ya hijira da su, akwai mahaifiyarsa. Wa hajarat ma'ahu, kuma ta hijira tare da manzo Allah fi jumlatil muhajirin, a cikin wato gungun waɗanda suka hijira daga Makka suka koma Madina, akwai mahaifiyar Imam Ali. Kaga tana cikin ainihin muhajiruna mahaifiyar Imam Ali alaihi salam. Walamma qabadaha Allah ta'ala, yake cewa lokacin da Allah ya ɗauki mahaifiyar Imam Ali ilaihi, zuwa gare shi, lokacin da Allah ya ɗauki rayuwarta, kafana annabi, manzo Allah da kansa ya mata alkafani. Da me mata alkafani? Bi qamisihi, da rigarsa manzo Allah ya cire yi wa mahaifiyar Imam Ali alkafani.
Allahu akbar.
Liyadra'a bihi anha hawa. Me yasa manzo Allah ya mata ainihin linkafani da rigarsa? Yake cewa saboda ya kare mata, ya kare ta daga, ya ije mata abinda ake ce masu wato kwari irin wanda suke masu cutarwa na ƙarƙashin ƙasa, wamul ard. Wannan duk wani ƙwaro da zai cutar, wato manzo a wannan rigar ta manzo Allah kamar wani jalabi ne manzo Allah ya saka mata, ya mata likafani mahaifiyar Imam Ali da shi, ya mata dafa'i. Yake cewa wa tawassala fi qabriha, tawassala, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan ya mata likafani da rigarsa, tawassala, ya shiga yayi fulu daga wisada, ya shiga yayi fulu a cikin kabarinta. Lita'amina bi dhalika min dhaqatil qabri, saboda Allah ya amintar da ita daga ainihin matsar kabari. Manzo Allah ya shiga ya kwanta a cikin kabarin ta, yace ya Allah, wannan mahaifiyata ce bayan mahaifiyata. Wala ana hal iqrara, sannan da manzo Allah ya aka da ta yi wafati, manzo Allah ya laƙana mata abin da muke ta cewa talqin, ya laƙana mata wilaya ɗanta. Waye? Bi wilayati ibniha amirul mu'minin alaihi salam. Ya laƙana mata wilaya ta ɗanta Imam Ali alaihi salam. Yake cewa litujiba bihi inda mas'alati, dan idan an tambaye ta a tambayar kabari waye waliyin al'amarin ki, kice ɗanki Imam Ali alaihi salam.
La ilaha illallah.
Yayin da aka mata tambayar kabari, man rabbuki? Ta ce Allahu. Ma qiblatuki? Ka'aba. Ma nabiyuki? Muhammad ibn Abdullah.
Allahumma salli ala
Man huwa imamuki? Ta ce ɗana Ali shine imamina. Manzo Allah ya laƙana mata talqini.
Ya Ali.
Ba'da dafni, bayan ya binne ta, fa khassaha bi hadha al-fadl al-azim, sai manzo Allah ya keɓance ta da wannan falala mai girma. Sai manzo Allah, shugaban halitta, ka mutu, shine ya ɗauki rigarsa ya baka, aka yi ma kafani da ita, ya shiga kabarinka ya kwanta, ya yi ma addu'a, ya ce Allah ya amintar da kai.
Ka hai.
Kuma ya ce wannan ɗin nan da ya Allah ita ce mahaifiyata bayan mahaifiyar da ta haife ni. Wannan wani irin girma ne na mahaifiyar Imam Ali alaihi salam.
Ka hai aljanna direct.
Yake cewa bi hadal fadl al-azim, da wannan falala mai girma, limanzilatiha, saboda matsayinta, min Allah ta'ala, na daga Allah subhanahu wa ta'ala, wa minhu alaihi salam, da kuma ainihin matsayinta a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wal khabaru bi dhalika mashhurun.
Yake cewa kaga hadisi, labari, ruwayoyi akan haka abu ne shahararre. Wannan shine ikhtisari da muka ishara da.
Na'am.
Akwai ruwayoyi, kaga bai kawo ruwaya kaza da kaza, amma menene ya nakalto gaba ɗaya a cikin abin da yake ruwayoyin nan da suka shahararru, sai kawo mana ya ajiye mana. Kaga ya takaita, bai ainihin kawo ainihin halal ko gibi a cikin ma'ana ba, amma ya kawo mana abin yadda yake, ya yi ikhtisarinsa. Kuma abin da yake ya ce ruwaya akan haka mashahuriya ce, ko da bai ambaci ruwayoyin ba, na ruwayoyin littafi yana kawo ruwayoyi a magana da yawa, amma wannan da ya ce khabar, wato saboda shaharar ainihin ruwayoyi akan haka, a Shekul Mufid yake cewa abin da shahararre ba buƙatar sai na kama ruwayoyi. Kaga ya takaita mai ba da ma'ana. Fakana amirul mu'minin, ban sani ba mun ci minti nawa yanzu saboda
Kamar 9 da minti 1.
Tara da minti Akwai sauran lokaci.
A anya kuwa. Wani wajen minti 30, 40 fa.
Insha Allah zama na gaba sai mu tashi fakana amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib, zai ci gaba da bayani akan kasancewa Imam Ali alayhi salam shine farkon wanda ya kasance aka haife shi, mahaifinsa ya kasance Bahashimi, mahaifiyarsa ta kasance Bahashimiya, mahaifinsa sharifi, mahaifiyarsa sharifi, da shi da 'yan uwansa su ne farkon waɗanda suka kasance haka. Insha Allah shine inda za mu tashi a zama na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.